Da kuke gani AI ne, kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Lawal Triumph ya san cewa AI ne. Yadda suka sa hoton Shehu, suka sa kabarin Shehu Ɗahiru, ga wasu sun zo suna mai sujjada. Wallahi Lawal Triumph ya san cewa AI ne, saboda kwana biyu ya rasa me zai zo ya magana a kai. Wannan dalili kenan da yasa ya fito yake ƙoƙarin ɓatanci. Wallahi ya san AI ne, domin yaran shi ne suka haɗa, yaran shi ne suka haɗa wannan AI ɗin, a nuna kaman gashi nan ana sujjada ga kabarin Shehu. Bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji.
Ko da wani babban mutum daga jihar Bauchi sai da ya mun sharing ɗin hoton kabarin Shehu yadda aka kewaye aka yi masa sujada. To ka'ida malamai suna faɗa, shi mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, kuma ana tashin sa ne akan abin da ya mutu. Ya mutu almar'u ala ma asha alai wa yub'asu almar'u ala ma mata alai. Shehin nan tun bai mutu ba ake masa sujada. Kun manta ya taɓa zuwa Ibadan aka yi masa sujada. Malam Kabiru Gombe ya ta wa'azi a lokacin nan. Da ya tashi ba da amsa sai ya ce ai al'adar su ce in mutum ya zo sai su tare shi da sujada. Me yasa ba za ka hana su ba? Da haka yanzu an kisa ya mutu kuma a hana yi masa sujada? Kuma wallahi zai amsa dukkan abin da aka yi masa. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm.
To alhamdulillah yan uwa, ina fata kun saurari maganganun shi wannan jahili Lawal Triumph. Wallahi al'azim ko kafara ba zan yi ba, ya san wannan AI ne. Hasali ma yaran shi su suka yi wannan AI din, amma saboda ya rasa me zai faɗa akan ɗariƙa, yana so ya ja hankalin al'umma, yana neman viewers, yana neman followers, sai ya fito yi wannan magana. To Lawal Triumph, abin da muke so ka fuskanta, ku kuna karatun Qur'ani ne amma ba ku san abin da Qur'ani ke koyarwa ba. Wai shin mutum ya sanya goshin shi a wannan ake cewa jadalut taslimi, mutum ya sanya goshin shi a ƙasa ya gaida mutum, yana nufin sujjada ne? Yana nufin ya bauta masa ne? Ka sa goshinka a ƙasa ka gaida mutum, goshin ba wai ka tsugunna ba, ka sa goshi ma ka gaida mutum, yana nufin cewa wannan ibada ne? Da niyyar gaisuwa yana nufin ibada ne? A'a. Da nassin Alƙur'ani mala'iku sun sa goshinsu sun gaishe da Annabi Adamu, kuma bai zama menene, bai zama sujjada ba, bai zama ibada ba, gaisuwa. Akwai abin da ake cewa sajadatu tahiyya, akwai sujjadan gaisuwa, akwai sajadatul ibadati, akwai sujjadan ibada. Sajadatu tahiyya, sujjada ta gaisuwa, wanda ya fara a duniya mala'iku ne suka fara wa Annabi Adamu da nassin Alƙur'ani. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Suratul Baqara Allah yake gaya mana, ka tuna ya Rasulullah, iz qulna, lokacin da muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, isjudu li adama, ku yi sujjada ga Annabi Adamu. Fasajadu, dukkan suka sa goshin su suka yi sujjada, illa iblis, sai shedan. Shedan ya ce Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da tabo, ta yaya zan yi masa sujjada? Mala'iku baki ɗaya suka sa goshin su a ƙasa suka ma Annabi Adamu sujjada da nasin Alƙur'ani. Idan ka zo ƙarƙashin fassarar wannan aya, zaka ji malaman tafsiri suna cewa wannan sujjadan sajadatu tahiyyati ce, sujjada ce ta gaisuwa. Ashe yau babba yi ƙarami ya tsugunna ya gaishe da babba ba laifi ba ne, matuƙar ba ya ƙudurta a cikin zuciyarsa bai bauta masa yake yi ba. Hakan nan in mun tafi cikin Suratul Isra'i, za mu je inda Allah yake cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Ubangijinka ya zartar da hukunci kar ka bauta ma kowa sai shi. Sai ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, ta iya yiwa girman ɗayansu ya riske ka, ma'ana har ka taso har ka girma har ka riske su ba su rasu ba, aw kilahuma, ko kuma ɗaya daga cikin su. An fahimta ko? Ko ka samu ɗaya daga cikin su ko kuma ka same su gabaki ɗaya. Fala ta kulla ma uffin, kar ka ce musu uffa in suna magana, kar ka tamka. Wala ta kulla wala tanharhuma, kada kai musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana ta karamci. Sai Allah ya ce wa kafid lahumu janaha zulli minar rahama, ka kaskantar da fuka-fukan kaskanci a gaban iyayenka. Malamai suka ce in za ka yi magana da iyayenka ka tsugunna, babu laifi, babu laifi. Sujjada ta ibada ita ce aka hana, kamar yadda wani balaraban ƙauye ya zo ya ce ya Rasulallahi amantu, na yi imani. Sai ya ce arini shay'an yazdaduni imanan, dan nuna min wani abu da zai ƙara min imani. Sai annabi ce ma turidu ya a arabi, Me kake so ya kai balaraban ƙauye? Sai ya ce ud'u tilka shajara, ya Rasulullah, ina so ka kira waccan bishiyar. Sai annabi ce balaraban ƙauye, ba ni ba, kai je ka ce wa bishiyar ta zo. Sai balaraban ƙauye ya tashi ya tafi, ya tafi ya je ce ke ayyatu shajara ajibi da wata Muhammadi, ya ke bishiya ki amsa kiran manzon Allah. Sai ga bishiya ta cicciɓo daga ƙasanta ta taso ta zo gaban manzon Allah, samanta ya koma ƙasa, ƙasanta ya dawo sama, kamar yadda Imam al-Busiri yake cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Suka zo inda manzon Allah yake. Bayan sun zo, bayan ta zo wannan bishiya ta gaida manzon Allah, annabi ce ki koma. Sai balaraban ƙauye ya Rasulullah, abin ya burge ni, kai min izini in maka kiss, kai min izini in maka kiss, hannunka kiss. Annabi ya miƙa mai hannu, ya ma hannun manzon Allah kiss. Yace annabi ta koma, bishiyar ta koma. Yace Rasulullah, ka min izini in ma kafa ka kiss. Annabi ya ce na maka izini. To barka ji bambanci tsakanin gaisuwa da sujjada. Sai ya ce Rasulullah, abin ya burge ni, kai min izini in maka sujjada. Kaji annabi ya mai izini ba, ya tsugunna ya ma kafa annabi kiss. Annabi bai ce a kar ka tsugunna ka ma kafa ta kiss, in ka tsugunna fa wannan ya zama sujjada fa kenan. Annabi bai hana fa. Tsugunna fa bai ya ma kafan manzon Allah kiss. Kuma za ka tsugunna ka ma kafan mutum kiss, ai sai ka yi sujjada. Amma saboda kiss na girmamawa ne annabi ya bashi dama yayi. Ka duba cikin Duratun Nasihin zaka ga wannan hadisin. Sannan sai ya ce Rasulullah, ka min izini, azinli an asjuda laka, yi min izini in maka sujjada. Ka san daman ba a kiran sujjada illa lil ibadati, wannan kuma ana kiranta sajdatul tahiyya. Annabi ya ce la yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin, bai dace wani ya ma wani sujjada ba. Law kuntu amiran an yasjuda li ahadin, law kuntu amiran ahadan, da zan umarci wani an yasjuda li ahadin ya ma wani sujjada, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na ba mace umarni ta ma mijinta sujjada. So aka Lawal Triumph ya rasa abin da zai faɗa ne, yana neman trending, shine ya kirkiro waɗannan maganganu. Ko lokacin da Shehu Ɗahiru Bauchi yake raye ba mai sujjada ba, daidai Ibadan. Gaisuwa ne irin wanda ake ma sarakuna, kuma har gobe har jibi ana yi. Ko muna kira gare ku sarakuna, wannan gaisuwa ta al'ada ba ta saba ma addini ba. Kar ku yarda Izala ta zo ta hana ku gargajiyar ku, wanda gargajiyar ku ba ta saba ma addini ba. Kuna so ku ce su sauran sarakunan da muka yi na addinin musulunci a baya jahilai ne kenan? Abinda Izala take so ta tabbatar kenan. Ku ci gaba da gaisuwar ku, fadawanku su zo su rusuna su tsugunna su gaishe ku, ko da ma goshin su za su sa ƙasa su gaishe ku, babu laifi. Matuƙar a cikin zuciyarsu ba su ƙudurta bauta muku ba, babu laifi. Wannan shine abin da ya tabbata a addini. In kuma akwai laifi, gashi wani ya je saboda girmamawa ga annabi ya tsugunna ya ma annabi kiss, ya ma annabi sujjada, ya subbaci kafar shi. Gashi nan, ka je ka duba cikin littafin Duratun Nasihina zaka gani. Amma da yake Lawal Jarayon kai jahili ne murakkab, kaga abin da aka shirya shi a AI. AI ne ba, ko kai jahilin ina ne, amma a ce ko da kina ba la arabu wala boko, kai ba kai arabu ba kai boko ba, eh kana cikin sufaha'u, wawayen zamani. Ta yaya in faila wanda su ne asalin masu tauhidi, wal ummatu qasdi fihi mu ana asuqahum ila hadratil barr rahimi ilahuna, wanda su ne asalin masu tauhidi, a ce wai za su je su sa goshi ƙasa su ma shi ɗaya rubuci sujjada? A ina za a yi haka? A ina za a yi haka? Saboda hakan nan Lawal Triumph ka rasa abin faɗa ne. Wannan dalili yasa ka zo ka ƙirƙiro wata sabuwar lakca don kai trending, don mu tanka maka. Mu ko muna nan, duk sanda ka zo kai ƙarya wallahi sai mun nuna ma al'umma ƙarya kake. Duk sanda kai mana sharri wallahi sai mun ga ma al'umma sharri kake. Shi da rubuce ba a taɓa mai sujjada ba, ba balma hani yake ga masu ma wani Allah sujjada. Ka je ka bincika tafsirin shi da rubuce tun daga farko har ƙarshe. In aka zo wajen masu bautan gumaka hani yake yi, kira yake zuwa ga addinin Allah. Haka rayuwar Maulana Shehu Rubuce ta ƙare. Amma saboda kai ɗin maha'incin addini ne, irin ku ne waɗanda ya ƙuluna bi alsinatin ma laysa fi qulubihim yuharrifuna kalima an mawadi'ihi, masu canza kalma daga inda take a ɗauko wani abu a sa aure, irin ku kenan Lawal Triumph. Saboda haka wannan takaitaccen sako ne na raddi wa AI da Lawal Triumph da shi da almajiransa suka shirya don su yi ɓatanci wa Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi kuma da 'ya'yan shi da jikokin shi, wanda kuma a ƙarshe mun zo mun gano aikinsu ne, kuma ga raddi muna mayar musu. Saboda haka ba a taɓa bauta ma wani shehun ɗariƙa ba, wallahi dukkan su bayan Allah ne. Fa inna zal khalqa ibadullah wala tadraki ibadallah.
To da kwanan takaitaccen martani ne zuwa ga Lawal Triumph, maƙaryaci, maha'incin addini. Wai a ce wai in banda jahili waye zai ga wannan ma ya tabbatar da gaskiya ne? To ai kuma an mari an juya na kuma ga 'yan izala nan da kayan su da uniform ɗinsu suna fitsari akan kabari. Sannan kuma an juya an mayar muku ga 'yan izala nan suna ma kabarin sujjada. Amma mu ba za mu iya ɗauka mai muku ƙage, mai muku sharri, mu ce muku ai lalle ku ne kuke wannan. Mun san aikin AI ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.